Dan uwa, wannan sirrin mace ko namiji, babba da yaro, kowa zai mai amfani da ikon Allah. Laluran da ya kasance kai kanka baka san kanta ba, ko ke kanki ga abin kina jin ciwo a jikin amma ka rasa me ke damunka, da ikon Allah tsaya ka saurari wannan sirrin, zaka amfana, kuma in Allah ya soya da zaka yi ma wasu sanadiyan su masu amfana. Dan uwa, abu na farko, ka ji sirrin nan, kai haƙuri, kai sharing, kai wa Annabi salati, kai sharing dan yan uwa musulmai su amfana, kai wa Annabi salati, don komai yana da lokacin shi. Wannan haka yake a shi sirri. In ka ji mun ba da shi, mukan ce a ɗauka a ajiye don wata rana, don wata ran muna nan ɗin, amma ba lokacin da za mu fito mu ba da sirrin. Shi yasa in muka ba da sirri za mu ce ka ɗauka ka ajiye don wata rana. In Allah bai nufa ka iya riƙewa kanka ba, ka ajiye, kullum ka ɗauko za ka ga bidiyo, je kai kaza, je kai kaza, ka taimaki wani. Ciwon da ba a san kanshi ba, ma'ana ga ciwon ana ji amma baka san damuwar ba. Kai duk abin da ka san gare ciwon kana ji amma baka san ina ne inda ya kasance ne ma ciwo ba, ko sihiri ne ko jifa ne, da ikon Allah ƙarshen su ya zo. Albarkacin ɗan gata Annabi Muhammadu, sirrin mujarabi ne, yana yi da ikon Allah, ajiyayyen sirri ne. In dai ciwon da aka ce gashi ba ma a san inda ya dusa ba, da ikon Allah jaraba wannan sirrin, yadda ce ta Allah, addu'a ne. Kowane kala ne, ƙashi ne, ina ne ka ce gashi ba a san daidai inda yake, amma jikin babu lafiya, babu ƙarfi, jifa ne, ido ne, kambun baka, jaraba wannan sirrin, da ikon Allah sai an wa Allah godiya. A samo sabuwar ƙwarya, ƙwarya wacce ba a taɓa amfani da ita ba, a wanke, saboda sabuwar ƙwarya ne za a iya samun ƙura, a wanke. Yanzu lokacin damuna ne, ɗan uwa, sai ka samu waje mai kyau ka ɗaura ƙwaryar nan inda kasancewa ruwa ne wanda zai dinga zuba mata direct, ma'ana ruwa za ka tara amma wanda ke zuwa mata direct daga sama, ba wai in ya zuba kan fale-fale sannan ya zuba a jikin ƙwaryan ba, a'a, ana son wanda zai zuba ne direct daga sama, da ikon Allah. Kaga ko zaka samu waje mai kyau wanda zaka ɗaura, wanda na ƙasa ba zai ɓata wanda ka tara cikin ƙwaryan ba. In ka tara, ka tare shi ɗan daidai, zaka sa a rubuta ma Yasin. Yasin za a rubuta ma kafa uku. In an rubuta ma Yasin kafa uku, Yasin wal Qur'anil Hakim gaba ɗaya, Hawwa ilaihi turja'una gaba ɗaya kafa uku za a rubuta ma. In aka rubuta, sai ka wanke da wannan ruwan da ka tara na sama wanda ya zuba direct ɗin nan cikin ƙwaryar nan. Za ka samo ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, in baka sani baka tambaya, ciyawa ce, dan uwa, sai ka daka ta ta zama gari. In ka wanke wannan rubutun, ka dinga ɗiba kana zubawa ka sha, da ikon Allah in sau ɗaya kai ya wadatar, za ka sha mamaki. Ciwo kowane kala ne ya barka da ikon Allah. Na baya saboda Annabi Muhammadu. Ai sharing dan ƴan uwa musulmai su amfana. Ka dinga ajiye bidiyo, wata rana wallahi abin duka lokaci ne. Babu inda rayuwa ba ta kai mutum, ko muna nan ko ba ma nan, in ka gani zaka tabbatar da cewa an baka sirrin fa da yake ajiyayye. Allah ya mu da manzon Allah. A sharing dan Annabi Muhammadu. Daga ni yaron malam mai guguwa masoyin manzon Allah, a ine mu kowa fatan alheri, fatan kowa ya huta lafiya.